Masu kallon mu, ga dai nan za a taka tsakanin Manu Shagon Garkuwa da shi da wato Shagon Guduma na Ɗan Jamilu, wanda ya zo daga garin Makwa jiya jiya, ce shekaran jiya jiya. To masu kallon mu, ga dai dan nan, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ga shi nan tsakanin Manu Shagon Garkuwar Cindo da Shagon Guduma na Ɗan Jamilu daga ɓangaren Jamus, shine mai dogon wando, Manu kuma shine mai bakin wando. Ga dai dan nan, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku. Ga dai dan nan. A wala dai wannan dambe sai an tashi, saboda haka ga dai damban nan. Shagon Guduma na Ɗan Jamilu shine mai wando dogo daga ɓangaren Jamus. Manu shi kuma ga nan fa, wallahi Manu zai bige shi, amma shi ma na ga ya nutsu, ka gani ko? To wallahi na ga shi ma yana da ƙoƙari, ga nan yana bin Manu. Manu ya samu a ciki, wallahi wallahi Manu ya kulle shi. To amma ba ina ji. To ga kotun tsaron yana ya tsaya a yi wahala. Wallahi Manu ƙasa yake duka, sun yo kaina ba na ɗau hulata ina niyyar guduwa. To ga dai lambar nan, wallahi komai zai iya baruwa. Wallahi ga Manu nan. Manu dai ina ji wai shi Manu ya gano sirrin dukan ciki, don wallahi ƙasa yake duka. Manu yanzu bai samu da dukan sama ba sai ƙasa. Kuta-kutansa nan suna ba shi target kuma suna zuba masa ruwa. Gashi nan Sani Yaron Mamman da shi da Sani a Sanin Kurna. Ta to ga nan an dawo turmi na biyu, kamar yadda kuke kallo tsakanin Manu Shagon Garkuwa da Shagon Guduma. To wallahi na gani dai. Ta kai wallahi kai na suke yowa, bari ni niyyar guduwa. Shi nan dai ga dai nan nan. To wallahi dai suna yowa kaina. Labari ya busa ya ja tsakiya, amma ina daga sun fara ya to guri na rasa me yasa. Kai na fa wallahi ya riki Manu. Ayya, Manu ya bige shi, wallahi Manu ya bige shi. Ga dai dan mana tsakanin a Musa Shagon Ebola da shi da Shagon Bagon Manta. Shagon Bagon Manta dai shine mai hula, Musa Shagon Ebola ya dawo daga injiri, shine yaron nan mai masifar cin duka wanda a ta dukan sai yake faɗuwa. To amma fa ya ga ta cin duka, don wallahi tunda dukan ya taran masa a jiki, mun ga ya tafi injiri ya daɗe bai dawo ba, sai ya dawo. Saboda haka in zai gyara dambansa ya gyara. To masu kallon mu, ga dai damban nan an dawo. Musa dai Shagon Ebola, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, shine wanda nake gaya muku mai nacin masifa. Amma yanzu bari mu gani kunansa ya yi ja ko kuma bai jawo ba, saboda da bari yake ana ta narkarsa, wallahi suka tara masa jini a jika, ya je ya injiri ya dawo. Yanzu an ka duka zai goce ko ba zai goce ba, bara mu gani. A wallahi ya yanzu zai je yau a ta dukansa baya gocewa, ƙarshe a tara ma duka a jikinsa. A ta ka gani ko? Shi wai ba zai kaucewa duka ba, ta tara masa duka a jiki, ƙarshe je ya kwanta rashin lafiya. Amma fa yanzu na ga uwa ya canja dambe, dan na ga yana mugun naushi wallahi. Ta Shagon Bagon Manta dama. Ta ga can ta kuma haɗawa tsakanin Manin Garkuwa da wanda ya bige Ramadan. Ta za mu ga yadda za a yi kuma. Bari mu ci gaba da kawo muku wannan damban kafin mu koma kan wancan. Wannan dai mai nacin tsiya za mu gani. Nacin ya rugu ko har yanzu yana nan. To ga.
Ga dai damban nan an yi taho mu gama an haɗu. Ta na gaya muku yaron nan ɗan mai naci ne, ai ta dukansa ba zai faɗi ba, amma fa na ga wallahi ina ji to ga nan zai faɗi. Na gaya muku wallahi baya faɗuwa, naci ne da shi, ta dukansa ba zai faɗi ba. Bagon Manca, shagon Bagon Manca kuma dama shi ne shi ma jurau a gurin duka. To Musa fa shagon Ebola wallahi akwai dambe saboda yana ɗaukar duka, amma ba ƙarshe duka ake tara masa. Ta wallahi ga nan dai, to gashi nan dai, gashi nan dai, a labari ya raba, an kuma dawowa ba wallahi dai an kuma dawowa wannan dambe ga nan ana amarya. Ga dai damban nan Musa shagon Ebola. Ta to ga nan an kuma ja da baya, to mu gama. Ta wallahi an kuma dawowa. To masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo, bacin mani ya yi wancan kisa ga mani nan ya dawo don bana biyu. Wato wannan dan bana biyu da mani ya dawo, wannan dai wanda kuke kallo mai dogon wandan shine wanda aljanin yan shaddadu wanda ya bige Ramadan ran nan. Shi dai yana ganin cinta a gurin Manu, wallahi ya matsa Manu ya ce sai sun yi, ba mu san dai neman sa ko akan Manu ya yiwo ba. To za mu ga yadda za a yi. Shi ya ce ɗan tashe yake nema, baya yin damba da kowa sai da ɗan tashe. Saboda haka a yalla ya fara daga ƙafa, amma dai za mu ga yadda za a yi. Shi ne ran nan ya bige Ramadan wanda ake cewa ɗan kallo. To tunda bai bige Ramadan ya ji daɗi ya dawo dan ban ma baki ɗaya. Da ya yi ya daina, amma yanzu ya dawo. Gashi nan dai da alama ina ganin cewa shi ƙarfinsa a bige 'yan tashe yake.
So nake a so nake a cikin waje. In yi na gai.
To gashi nan fa ba irin salon. To gashi nan dai.
Ba wancan ma shagon ɗan shaddadu banza ya samu a wancan karan ma ba.
Sale, kamar da kai muke wannan magana a kwanakin baya, muke cewa dan akuya zai kashe ragon layya.
Eh.
To yanzu ga nan mun ga dan akuya.
To ai wannan ɗan akuyan ai ba zai kai wannan ragon layan ba wannan.
A'a, kana ganin ba zai iya bige Manu ba?
Alƙur'an bai isa ba. Ina ai dai kaddarar dambe.
Eh,
Baka ga haƙarƙari ake mai yana riƙe ba, ana so a ture shi ma yake turu.
to amma na ga bar alama da zafin sai shigo Sale.
A ba zafinsa ne mai kwanciya zai yi, ka gani ko? Ina gaya ma musu ba wannan dan ba ai ba irin wancan bace ba.
Sale, Sale shi mun ga ya bi juriya, ya juya da gudu Sale.
Wallahi ba irin ha ba da Allah ina gaya ma ba zai iya ba.
Anya ba to na ga ya fara jinjina hannu ba Sale.
Au, ai jiya ma haka ya ce hannun shi ne ya tahi.
Eh, ba zai dawo ba.
Ka gani haka ya ce hannun shi ne ya tahi. In ya ji bugu haka yake faɗa.
A in ya ji bugu ya ci hannunsa ya tashi.
In ya ji bugu ya ce hannun shi ya tahi.
To wa me za to kafin annan na sai tashi ba a ga ya fara tsalle kuma.
Keja ce da Allah. Ƙaryar banza ce, ba zai koma damban ba.
Kana ganin to ai ga nan yana wani tsalle a fili.
Ba zai koma ba ai.
To Sale ga can fa na ga zai kwance hannunsa.
Ba zai koma ba.
To Sale dai dan tashin ka ya ki dawowa.
A ai ba zai dawo ba saboda ai wahala ce ya tara da kansa.
Wallahi ya ki dawowa, wai ya ce hannunsa ya tashi.
Dama ai wani shekare an yi damban dama yi ma ya ce hannunsa ya tashi.
Eh,
Ai ba zai iya dawowa ba.
Dama kai ka san wai Sale a jikinka ka ji ba zai sha a hannun Manu ba?
A jikina ai ba zai, ai ni na san ba zai sha ba, wancan ma kaddarar damba ce ta zo ta faɗa Ramadan ya je matse mai kuma ya buge shi ya faɗi.
Eh, ta faɗa ma Ramadan. Eh,
Amma bai lalace mu la ilaha illa huwa inda zai riƙa tuƙe a filin nan daga turmi ɗaya bai ƙara komawa, ba zai ƙara komawa ba.
eh, to ba zai ƙara ba. To Sale yanzu ga dambe nan tsakanin ɗan Fulanin Bago mai maciji da kuma Garko Musan Kaduna daga ɓangaren Jamus, shine mai bakin wando.
Eh, dan ban dai he da aka tashi, amma ɗaya ya fi ɗaya kyau.
Sale, mai kake hangowa a wannan dambe? To wato kamar na ji ka ce ɗaya ya fi ɗaya kyau. Wato dai za mu ce ɗan Fulanin ya fi Bagon kyau ya fi shi Garko Musa Kaduna kyau kenan.
A'a, garkon Musa ya fi ɗan Fulani kyau saboda shi bugu ɗaya ake mar ba ƙari.
Eh, shi wa kenan?
Shi ɗan Fulani wallahi tallahi da an bugi hancinsa yanzu nan zaka ga yayi kwance.
Eh, wato in dai an same shi.
A in dai an samu karan hancinsa yanzu nan zaka ga yayi kwance.
To Sale, ba ka ganin wata ran yana iya ɗauke dukan?
Kai, ai in dai an same shi daidai baya ɗaukiya.
To Sale makasa ce a gurin kenan.
Wallahi makasa ce dai.
To amma bai kada ba abin ya baka mamaki, kana tunanin wuta a makera sai a ganta a masaka.
To wannan kuma lamari ne na Ubangiji, kuma tana iya faruwa.
Ka gani ko? To Sale ga yana har ya sumar da shi a tsaye ba.
Ana dai ya yi runguma dai.
Dan Fulani ya sumar da shi. Ba dan ma ya riƙe shi ma mai biya faɗi.
Anya kuwa wannan bugun zai kada?
To na ga ba shagon Bago Musa ba baya niyyar gudu a Sale.
Ai ba zai gudu ba, ai baya tsoronsa.
Ka gani? Dan Fulani ba ga nan da dukan ciki ba.
Kaga ya mutu, kaga an buge shi har ya mutu.
A'a, Sale eh.
Kaga an buge shi har ya mutu. Ka gani gudu yake yi.
To amma ina ganin gudun nan wai an ce ja da ba da rago ba.
Eh, akwai na tsoro, akwai wanda ba tsoro ba ne.
Eh.
Akwai wanda ba tsoro ba ne ba. Akwai wanda yake tsoro.
To Sale ga nan fa na ga wallahi hari yake kaiwa.
Ai kana gani ga nan kana gani an kai buhu.
Eh.
Baka gani yadda ake dan ban ba an matsayi a lungun buhu ma ya kasa fitowa.
To Sale an ce idan fa an kai wani buhu ya bi masifa.
Eh gaskiya ne, ai kana cikin siraɗi ne, ko ka fita da gudu ko kuma a buge ka a wajen. Ka gani ya gudu ɗan bura uba.
Ko a kai ka, to amma na ga ya tsallaka da kansa.
Ai ba zai iya.
To Sale an da dan ban fa. Ga dai dan ban nan. Sale ga dan ban nan.
Eh dan ban ina ganin yadda ake.
Eh.
Dan ban ina ganin yadda ake saboda ya riga ya tsorata da shi. Ba zai iya tsaya a idan ban ba. Gudu zai ta yi.
Amma fa na ga wallahi Bagon fa shine yake kai duka Sale.
Eh amma ai hi da an same shi kenan ina gaya ma.
An da ka a ciki amma na ga ya juya.
Ka gani gudu yake ko?
Wallahi na ga ya juya da gudu Sale. Eh. Amma fa Sale wallahi ya je ya daba da kansa.
A dama ni na gaya ma ai.
Eh. Amma an ce ba kisa ba Sale.
An ji waye.
In ji ce a man ɗan
Kisa ne mai kyau.
To masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo ga dan manan tsakanin shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu shine mai gajeren wando da Autan Fafa. Autan Fafa jeren nan ya bige Sanin Kwarkwada a wannan gida shine shi kuma yaron ya ce sai ya rama, amma kuma yaron ya bige shi ran nan. Saboda haka yau ma ya zo ya kuma ƙara masa, to fansa dai ya zo ya ɗauka ya kuma ƙara masa. Shagon Kosilaye ya bige shi, yau ma ya kuma ƙara kamo shi. Ta. La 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 ya fita da gudu billahi lazi ya masa kafa a ido. Wallahi ya fyaɗa maka kafa a ido ya fita da gudu. Ta. Ga nan dai da ya ji kafa ya zunduma da gudu, amma yanzu ga nan ya dawo ya ce zai iya. Ta.
Wallahi ga dai dan nan shagon Kosilaye dai ya ji kaba ya zunduma da gudu har bayan fili. A gashi nan shi kuma a autan Fafa, gashi nan autan Fafa fa ya ƙara kafa yaron, amma yaron saboda yana ɗan ƙarfi a jikinsa ya ɗauki dukan. Ta shi ma ya ɗaga hannu, shi ma ya ɗaga ya rama wallahi, shi ma ya nana masa hannu, ga nan ya zuba ido kowa dai.
Dan bara uba. Ai ka kai da yaro. Kai in yi ma arziki kamar arziki, in yi ma tsiya kamar tsiya.
Wancan ƙafa ne.
Wallahi ya rama.
Ta shi ma an makafa dai ya fita da gudu, kuma shi ma ya yi hannu an fita da gudu. Ta ya ƙare makafa a ciki.
Ya koma. To ba ta ba sai ka da gaske ba. Wallahi sai ka da gaske. Hannu da zai aiki. Ai ya ba fashi bibi ne. Da uban da kai. Waziri. Sabon ko sai ya yi kafa ke tsoro. Da Allah ba ki. Eh mana. Sabon ko sai ya yi kafa ke tsoro. Kar ka bari fita da lugu. Kar ka bari fita. Kar ka bari fita. Wuya wuya bisa. La ilaha. Alaji kawo shi nan.
Wallahi ba
Ba ni shagon mai tuwo. Wallahi ya gama ba su ma shafi. Da biyu. Kisa ne ko? A ɗaya an tsaya. Shagon dakta ne da aka kimi da shi zai duka sai ce an na wani. To wannan nan mafi kowa da jiki. Kowa ba ya jiki bai karaba.
Akwai saura wallahi da wajen raba jiki.
Wallahi kowa da ko Musa Musa Halifa ba ya kamo soja. Dan Halifa. Dan Halifa tun lokacin festival. Ba ka ƙara wani abu ba. Ba mu ji ba mu ji kana tashi ba. To ai kai waziri wannan da ka ya riga ya ɗora ba tashi ne.
Ya tsoro da ni, ya ka tsoro.
Wallahi ya ɗora.
Ya ka tsaya ba ya gudu.
Sabon ko sila ya yi wa tare kari dogon kari. Ah sama na. Lalle da mun sila ya koma ko da kar ka ɗauki wayan nan. Kar ka ɗauki wayan nan. Malamin sa ne kira ka ɗauka. Yawa. Yawa. To, alaina.
To ga dai damban nan tsakanin shagon ɗan Bature da Ali Alin Saiwa. Dama dai wannan damban shi shagon ɗan Bature. An ce ba hukaci ya ce baya duka, ya ce an tuna masa.
Shagon ɗan Baturo ba ya san kafa. Daga an liga ba kafa here. Wannan dambe kamar kokawa ma za a ce.
Abu fa sai ina ba fa irin tana ina a warwasa a warwasa ka buga abu a cikin ya uba na kai masa. Musa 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 ɗan Hanifa.
To ga dai damban nan tsakanin shagon dada. To bari mu dawo damban bayan fili. To. To. Dundu, abu dundu. To ga damban nan tsakanin soja wuta wuta da shi da ɗan Halifa. Ta.
Ya isa abu ya ce ka yi haƙuri ya isa, ya ce da Allah ka yi haƙuri ya isa. Abba eh
Suna ba sai da wuta a tsaya a yi dabban ba.
Sai da to shi ne kawo mana Halifa a yi haƙuri ya ce ya isa. Abba ya yi cizo ba nasara, ya yi kafar ba nasara, ya yi cizo ba nasara. Eh, ya na zaka zai kuce dan golo kana kallon mutane da lema kallon ka kawai dai. Kaga ai sai baka so
Jiyawa a ce magana gaskiya ne.
A to kai huɗu ba rai ba ba kula uban da ka jami'a fa.
Ah! Soja ya riƙe ɗan Halifa. To ga dai damban nan za a taka tsakanin shagon dada kuma shagon dada da shine mai bakin wando. Ta. Ga dai damban nan shagon dada daga ɓangaren kudu shine mai bakin wando. To. Ga dai damban nan. Sun yi wa kaina amma na tashi, wallahi na tashi.
Da mai rubdugu kenan. Shagon Dada ya bige shi. Wallahi Shagon Dada ya bige shi.